An bankaɗo badakalar da jikokin Inyas ke yi da almajirai a Senegal. Mai wushirya ya yi ihun murna kan sauke Abba El Mustapha a muƙaminsa. Labari da ɗumi-ɗumi, yanzu dai abubuwa sun rincaɓe, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa akwai wani update da yake da ɗumi-ɗuminsa inda ya fito social media, abubuwa babu daɗin ji. To a halin yanzu wani fitaccen ɗan TikTok dai ya fito bainan nasi, wato Aminu J Town, inda ya hira da wani mutumi mai suna Ya Salam Bambai, inda ya hira da shi domin ya ba shi update kan mene ke faruwa. Daga farko dai wannan mai suna Ya Salam Bambai ya fito ne inda ya zagi babarsa, ya zagi mahaifinsa, inda ya tsine musu albarka saboda kai shi almajiranci da suka yi ƙasar Senegal domin ya kashi karama a gurin jikokin Shehu Inyas. To a wannan lokaci ne fa ya saka fa shi wannan Ya Salam Bambai ya ce abin da ake yi musu a can fa ba a koya musu wani karatu, illa kawai neman su da ake da wasu abubuwan baɗala, wanda abubuwan fa babu daɗin ji kwata-kwata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi azim, wato in dai Allah ya haɗa ka da tsinannin iyaye marasa albarka irin nawa, ka shiga uku. Na rantse da girman Ubangiji, in dai Allah ya haɗa ka da shegun iyaye tsinannu irin nawa iyayen, na rantse da girman Ubangiji ka shiga uku. Na rantse da Allah, in ban da tsaba tsinantuwa, ni dai na san duk wani ɗa yana neman albarka ne a ƙarƙashin iyayensa. Saboda tsabar rashin albarka da tsabar tsinantuwa, wai ku ɗauko mutum wai ku kawo shi gurin mushrikai, wai anan zai nemi albarka. To shi Shehu Ibrahim ɗin kansa dan gutsun uwar shi ina ya ga albarka? Ga 'ya'yansa nan da jikokinsa, wallahi babu irin tsinantuwar duniyar nan da ba sa yi, daga mazinata sai 'yan luwaɗi. Ni dai mama, Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni, kin cutar min rayuwata. Ubangiji sai ya mun sakayya da ke, shegiya tsinanniya munafuka. Sai an yi magana ta ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, da ke da Shehu Ibrahim ɗin ubanku ya danna uwarsu bura. In magana gaskiya ce, kina da takashi, ina da takashi, ki kawo wa jikokin Ibrahim Yas ɗin takashin naki su dinga ci. Ai kowa Allah ya mai takashi. Ke ki zo ki kawo wa jikokin Inyas ɗin takashin ki su dinga ci dangin din babaki. Yar kutumar bura uba, shegiya tsinanniya. Wallahi ba zan taɓa yadda ke uwata bace ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan taɓa yadda Husna da Malam Bello iyayena ba ne. Dan me cin gutsun uwarku, dan me cin gindin babarku, dan me ragargaza uwarku bura? Ubanku ya ci gindin durin uwarsa da ku da Ibrahim Inyas ɗin. Shegu tsinannu, ki kawo takashin naki ki bawa jikokin Inyas ɗin su ci. Yar kutumar.
Wannan bawan Allah, a hiran da ne da shi ya mun bayanai da yawa. Da farko yana wata ƙasa da ake kiranta Senegal. Ya mun bayanai da yawa, duk da ni na fahimce sa, amma abin da na yarda da shi shine bayanan da ya mun basu gamsar da ni ko kuma basu zama hujjan da ya kamata a matsayin shi na ɗan uwa musulmi ya fito ya zazzagi iyayensa ba. Amma dai abin da na fahimta shine ya samu matsin lamba tun yana ƙarami, da rashin kulawa da rashin gata daga wajen iyaye, yadda suka ɗauko shi da ainihin shi ɗan Maiduguri ne. Duka zan samu ku za ku ji. Ainihin shi ɗan Borno ne, Maiduguri. Aka ɗauko shi aka kawo shi Kano, aka yadda shi a wulakance. Daga baya aka ɗauke shi aka yi Senegal. Kamar yadda ya gaya min a hiran da muka yi shi, Senegal ɗin ma yadda shi aka yi a can. Wani daga cikin yaran Shehu Ibrahim, jikokin Shehu Ibrahim, ya faɗa min sunan shi, ya gaya min wane ne babansa, waye duk alaƙar shi da har ya kai kan Shehu, duka ya faɗa min. Ya ɗauke shi ya riƙe shi, ya kuma gaya min dalilin da ya sa ya fito yake wannan zage-zagen. Sannan ya gaya min su waye ne suke neman shi da luwaɗi a can Senegal da har ya sa ya fito yake wannan zage-zagen. Zan kawo muku full hiran da muka yi da shi, amma akwai abubuwan da dole ba zan iya kawowa ba, zan yanke saboda kar wani ya ga ko na ci mutuncin haƙi da shi ko na ci mutuncin sa. So ba zan iya kawo full hiran ba saboda akwai abubuwan da kunne na ma da ƙyar ya iya ɗauka, ballantana kunnen ku. Na sani da cewa muna da haƙidu kala-kala. Wani yana jira ya ji ka kawo wani abun da ya soki aƙidan wani, ya yi amfani da wannan daman ya ci mutuncin wani. So akwai abubuwan da ba zan kawo ba saboda faɗa mun aka yi, ba wai na yadda ba ne ko ban yadda ba, ni ma ji na yi an gaya mun, kuma wannan bawan Allah shi ya gaya mun. Kar bidiyon nan ya yi tsayi, zan yi bidiyo na gaba. A na gaba zan sako muku hiran nashi, ya kai minti kusan 40 muka yi. Zan raba shi minti 10 10 in dinga kawo muku ku ji me yasa yake wannan bidiyon yake ci gaba da zagin iyayensa.
Muna tare da Taka Lafiya dama a lokacin. Sai muka je gidan Saida Maryam Inyas mu kai mata ziyara lokacin tun tana da rai. Da muka je gurin gidan Saida Maryam Inyas, a nan ne Saida Maryam Inyas ta ganni lokacin, wallahi azimu, da jikina da kibata da lafiyata, ba yanzu ba da na motse na kare na lalace.
Na rantse da girman Ubangiji. Tana gani na kai wani lokaci, wallahi azimu, kwarjini farin jini yana ja mutum matsala. Wallahi a can baya nake a zaune, a can baya nake a zaune, amma wallahi tunda muka zauna idan ta a kaina yake. Ashe cinye ni take so ta yi mayya. Sai da aka gama ziyara, sai ta tambayi Taka Lafiya, "Wancan fa?" Sai ce, "Wannan ai tare muke da shi, da za ka ba mu shi mu kai shi Murtaniya ya yi karatu." Sai Taka Lafiya ya ce, "Ai ba wani abu." A da farko tambaya ta yi, "A wani gida kake?" Sai na yi sauri na ce mata gidan Imamu Tijjani Sisa. Sai ta ɓata rai. Sai Taka Lafiya ya yi sauri ya ce, "A ba gidan da aka kai shi." Sai ta ce, "Da za ka yadda da mun kai shi Murtaniya ya yi karatu." Sai Taka Lafiya ya amince. Da muka fita, sai Taka Lafiya yake ce mun, "Kaga gidan Imamu Tijjani Sisa wahala ake sha, gwara ka yi tafiyar ka Murtaniya." Ashe ni ban sani ba, gwara ma Senegal so 500,000 da Murtaniya. Haka muka zauna, aka yi molidi, aka gama, aka haɗa mun kayana, aka haɗa ni da wata Shehu Ibrahim Nyass mai suna Inde Maryam, wata azababbiyar mata, masifaffiyar mata, aka haɗa ni da ita. Muka je Murtaniya da sunan fawai zan yi karatu da hidima. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da muka je Murtaniya, in ban da wankin ɗan fan da breziya da shara da wanki da goge-goge, na rantse da Allah ba abin da nake yi.
Aminu fa baka da mutunci, Aminu.
Ni da farko lokacin da na je, aka tattaro min kayan wanki jibgi guda. Bari ka ji in faɗa ma, Aminu J Town. Da na je na bubuɗe, sai na ga manya-manyan ɗan fan, ka san su da manya-manyan ɗuwaiwuka. Sai na ɗauka wannan sun yi kuskure ne, ka gane? Sai na ɗauka wannan sun yi kuskure ne suka haɗo min da waɗannan 'yan fan fan ɗin. Sai na wanke iya kayan, na goge, sai na tattara ɗan fan ɗin, sai na mayar da shi. Tsabar rashin kunya, a gabana ƙatuwa ta zo tana ɗaɗɗaga min su, tana cewa, "Masa musa musa, sigilhu sigilhu, wai wannan yana da datti, ka wanke, yana da datti." Nace hasbunal wallahi. Sai da kaina yayi wani gum, abin da ban taba gani ba. Ka duba mu a arewacin Najeriya, a Najeriya, dan Allah wace mace ce zaka ga dan fan ɗinta ma a igiya a shanye? Ni wallahi tunda nake ban taba ganin dan fan a shanye a igiya ba. Ɓoye shi suke yi, mu namu ɓoye shi suke yi, in sun wanke ɓoye shi suke, baka gani. Na yi jihadi a haka fa, na ɗauki ɗan fan ɗin nan na wanke, amma na kai shi, wai sai aka kuma dawo min da shi wai in goge. Na ce ikon Allah. Ɗan fan da breziya. To ni dai har na gama rayuwata a Murtaniya, in ban da wankin ɗan fan da breziya da tausa, ba abin da nake yi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Wushirya ya yi ihun murna kan sauke Abba El Mustapha daga kan mukaminsa. Idris Mai Wushirya da ya yi ihun murna kan sauke Abba El Mustapha ne domin ya ji daɗi, sannan kuma Abba El Mustapha a kwashe shekarun baya, ko kuma ce a kwanakin baya, ya sako Idris Mai Wushiryan a gaba. Idris Mai Wushirya dai har sai ta kai ta kawo ya bar Kano, inda ya koma Lagos tare da 'yar guda ɗaya, akan wani content da ake zargin sun yi domin ɓata tarbiyya, wanda dalilin hakan ne fa saka aka kwamushe su. To a halin yanzu dai wasu na ganin cewa lallai fa akwai matsala, domin kuwa in dai aka sauƙi Abba El Mustapha, to lallai fa 'yan TikTok za su ƙara samun dama su ci gaba da tsula tsiya, domin dama an ce Abba El Mustapha shine dodon 'yan TikTok. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Daga cikin bargo, ashe an haɗa waccan tsinaniyar kayan. Shugabar ta ce karuwanci ta jihar Kano an ɗauke ta daga kujerarta. Kutubar uba kawalci, salamu alaikum. Gaskiya ni dai a mai da wannan mata kan kujerarta, anti mai bilitin. Ya ma za a yi ku tsinke ta daga wannan hukunci? So kuke ta zo ta fara fashi da waje? Fashi da gindin karuwai za ta koma yi. Tunda da tana ɗan taɓa kawalcin ta ɗan kaɗan kaɗan. Babbar yarinya, to ya kika ga wasan? Ana ta wasan tsige ki. Anti babbar yarinya mai gemu ta Ilesha ta Bamfai. Kin yi lokaci. To kina da sola ko a saka miki sololi? A saka miki sololi?
Sololi za a ajiye shugaba ta ce karuwanci ta jihar Kano an tsige ta, an canza mata mazauni. Wala ko na gaba da shi aka kai ki kin ji bitir. A tsinke miki mai girma ya kai haka. Wannan shekara ta zama da al'ajabi. Caɗi jan asusun karuwa yanzu zai girgiza. To maula ta ringa tura musu kenan, dama ƙawarsu ce tsinanniya. Ga kinan kin wanke fuska da ke da makaraban naki duk gutsun uwarku. Duk wanda ya ɗaga min kafa mai cin uwarsa. Da ke nake tsinanniya karya. Oh, ai mata ihu. An haɗo mata. Haɗa miki aka yi. An nuna miki iya ƙarshen iskanci kenan. An haɗo miki tsinanniya. Wai kai miki taɓa maraya. Kika taɓa ni, kika taɓa 'yar guda. 'Yar guda. 'Yar guda zo ki mun alasanya alkhairi. Kutuma